Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Wannan bana akwai daɗi. Guys, zo mu ci karin kwaki. Wallahi ta yi daɗi sosai. Allah, Bintu?
Bala, kwakin ne wani daɗi sai ka ce wani pizza ko shawarma?
Da a ce kwakin naka ma da madara da gyaɗa da ƴan da sai a ce shine kana cin daɗi.
Bintu, yanzu fa nake ji kike cewa wani ya sa miki 2K is very urgent. Kai yanzu kike zo min da rainin wayo ko? Ba komai. Da ke da bangin sun ba laifin ku ba ne ba. Alaikum salam.
Asmi, haufa.
To dan Allah, menene amfanin wannan takardan? Me ya amfanin ta? Wallahi ƙona ta ma kawai zan yi in huta in san ma ba ni da ita.
Subhanallah.
Ga wani can yana shirin hana mu rawar gabar hantsi.
Ya kamata ya riga rana faɗuwa.
Na gansu da idanuna.
Kin gansu?
Na gansu, yes, na gansu.
Me wannan, Anisa? Suwa kika aiko suka aikata wannan ɗanyen aiki?
Mutumin nan ganin shi ne kawai a falo. Ban sanya aka yi shigo gidan nan ba.
To yanzu me mafita, Anisa?
Ina na san zaman ba mu
Ya yi san mafita ba. Kofa nawa ce a cikin ɗakin nan, Anisa?
Guda ɗaya ce tak, daga ita babu wata.
Dole na nemi wata a ɗakin nan.
Ta ina?
Ka bar mu mu yi aikinmu yadda ya kamata.
Allah ka samu ga Annabi Muhammad.
Madu, wai me yake faruwa ne na gaba ki ɗaya aikin nan kana yi amma kaman ba a san ranka ba ne?
Bari kawai abokina. Wai ka san me yake faruwa kuwa?
A'a, me yake faruwa haka?
So ga abin.
Yanzu aikin na ajiye shi kawai?
Mu zauna tukunna.
To, za mu ba aikin nan ne mu zauna a nan din. Yace me ya faru haka?
Wai ka san me yake faruwa?
A'a.
Wallahi nake gaya ma abokina, wata budurwa na haɗu da ita ta gaba ɗaya ta gama sace zuciyata, ta yi awon gaba da ni.
Wannan wace yarinya ce haka ta dacen samun, abokina?
Kai! Yarinya fa ta haɗu ba.
Ta haɗu?
Wallahi nake gaya ma ta haɗu.
Kai kuma a haka har ta wannan ɗin ka ta samu damar sace zuciyarka?
A'a.
Ko kai ka sace tata?
Ai gaba ɗaya ina tunanin da tawan da tatan gaba ɗaya ina ga ta saci tawa, ni ma kuma na saci Eh.
Ma ka saci tata. Ka yaɗa mata manufarka kuwa? Ko yaya?
Ban yaɗa mata ba, amma ina so ba tare da ɓata lokaci ba. Ka san an ce a bari ya huce fa yake kada rabon wani ba.
Yake kada rabon wani, haka ne.
Je tela mata abin da yake nan ɗina.
Ya kamata idan zaka je ni ma in shirya fa, idan muka tashi daga aiki ai wata wani makaranta yake zuwa ne?
Allah mutumi na.
Allah. Kai. Zuwa Islamiyya ne?
A wannan da ganinta tana zuwa Islamiyya. Ɗaliba ce.
Malama ce ko ɗaliba?
A ɗaliba ce ta gaske.
To ai ya kamata a ce idan muka tashi daga aiki kawai ka shirya, ni ma in shirya. Mu je makarantar nasu ko mu tsaya bakin makarantar tana fitowa kawai daga nan raka ka sai ka yaɗa mun farka.
Sai da kai na gidana. To yanzu ka san me?
A'a.
Ni mu ƙarasa aikin nan.
Shi kenan, mu ƙarasa wannan ɗin kafin mu gaya magana.
Kuma fa ka san fa.
Me ya zafi, Asmi?
A matsayina na mace na yi karatu, amma a ce wai sai na bada kaina sannan zan samu aiki, tsakani da Allah da Annabi.
To ai baka sani ba. Wannan shine babban matsalar da muke fama da ita. A ce wai ƴa mace dan za a bata aiki sai an ce ta bada kanta. Haka zalika mu maza za a ɗauke ka aiki sai a ce sai ka je ka kawo su miliyoyin kuɗi. Ina za mu nemo su? Yanzu muna fama da kanmu. Haba da Allah.
Ai shi yasa ka gani nan. Na haƙura da wannan sabgar, na fita ma a ciki. Saboda na fuskanci kai in ba ɗan gidan masu kuɗi bane ba a wannan ƙasar da ya tamu, to rakiya ka zo yi wallahi. Ni kaina na sha baƙar wahala akan neman aikin nan. Ga takardu nan sun yi, an ce ka yi ƙoƙari a karatu, ka yi komai is very neat. Amma in ka je baka da kuɗi sai kallo.
Wanda ba cancanta a sashi a gurin baka gan shi ya yi bake bake akan kujera. Saboda Allah.
Yanzu a cikin mutum ba wanda ya ci abinci tun safe. Ni ma ban ci komai ba, haka na fita, amma ina ƙoƙarin da yadda zan samu aikin nan, amma komai fil, ba komai wallahi.
Ko za ki shafa
Kin gani nan yanzu fa sai waya ne nace a turo min 2K a cikin account ina, zan dan sai wani abu.
Ke kin ma samu wanda zaki ce turo.
To ani ma yanzu jira nake, bai samun ba fa.
Wai Bintu, 2K ɗin nan idan an saka ta, me za mu yi da ita?
Za mu siyo ko Indomie ne sai mu tafasa mu.
Mu kenan Indomie, mu kenan Indomie, ba mu da wani abincin arziki.
To da a zauna ba a ci ba kuma fa, dan Allah, ko ya kuke gani?
Kina da wani mafita ne?
Ina da solution.
Me mafita?
A matsayina na wanda take da ilimin abin da ya shafi banki, ni ko nake da solution.
To Allah Ubangiji ya sa mu ji alheri.
Amin dai.
Amma dai Bala, ka dai rage shan garin kwakin nan da Allah.
Na yi maka ne wai.
Lalle Bala, nan gaba ina ga kana tafiya kana tangedi.
Baka ci komai ba wallahi.
Shi ba shi da tunanin komai sai dai ya ci.
Dan ci gari.
Eh, gashi nan ka ci kwaki yanzu Bintu, abin da za a yi in kun yi solution nan, mu dai muna jira mu ji, Allah sa mu ji alheri.
To amin.
Amin. Amin. Amin.
Yanzu ba abin da za samu a gidan nan.
Ita ce wannan?
Ita ce wannan. Ya ganta?
Ta ita ce wacce nake baka labarin.
Au, wannan ɗin? A wannan fa duk wanda ya ganta fa dole fa wannan ɗin tafiya koka sosai fa wannan su ce a kanta.
Tabbas.
Amma fa ta yi fa gaskiya tana da kyau.
Zo mu koma.
Babu abin da zaki faɗa min da zai goge abin da na gani a ciki da idanuna. Saboda na bar ki aiki, laifi ne?
Ba laifi kai. Barka da safiya sa.
Sakayyar da zaki min kenan.
Da Allah ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Rashin aiki samsam baya zama hujja ta yin zamba, yin haka za ya zamo danja. A online yau wasu sun kama haja.
Ana tafi ana tsalle.
Ni ai dole in takama. Kun san yanzu ni ce CEO mai jiran gado.
A inda babu CEO zaki ce. Eh, ko ba haka ba?
Haka yake.
Ni ma zan iya zama CEO, kai ma za ka iya zama CEO.
CEO.
Amma ba kai fa ki ce ba nan ba, saboda na sara ma kwakwalwarki.
Na nan gaskiya ne, CEO mai capacity ba?
Eh mana, ai, ka san yanzu ta kawo idea mai kyau.
Kwarai da gaske, idea ta tafi.
So, yanzu dai da me kika zo?
Shawarar da na samo mana. Me zai hana mu fara wannan adashin zamanin da ake yi?
Adashin zamanin nan?
Eh mana.
Adashin zamani.
Gaskiya ne wannan abin.
Eh, gaskiya ne to, amma idea ce mai kyau fa.
Na yadda da ita.
Wallahi na yadda da Gaskiya Binti kina ja.
100%. Wallahi CEO tana baza capacity yanda ya dace.
Akwai ja kenan. To yanzu dai ya tsarin yake?
Capacity sosai.
Gaya mana yadda tsarin yake.
Eh, mu bari zuwa da daddare sai mu zauna mu tattauna ko?
Ba matsala. Wannan ya kamata a bata hannu mana, ya kamata a tafa mata CEO mai capacity.
Ba matsala.
Kan adashin.
Ai, mun samu wa kanmu solution ai.
To amma fa ku tsaya, ba wai adashin zamani ba. Kar a je a adashi irin na iyaye da tala-tala biho ba. Allah, ni na san mutane yanzu zaki ga amma dai hanyar shiru.
Lafiya lau.
An wani lafiya?
Lafiya lau.
Ya mutanen gidan?
Alhamdulillah.
Yauwa, dama na ce bari in zo ne saboda akwai wani abin da muke shi ne adashin zamani.
A gaskiya dai na gani kwanan nan yana yawo, yana trending sosai.
Madalla, shine na ce bari in zo in miki ko in kina da interest a kai, saboda gaskiya yana taimakawa sosai, saboda ki ga wani lokacin kina buƙatar kuɗi sai ki tuna ma kina da wani ajiyar kuɗi ma, kin ga sai ya miki amfani. Shine wannan ɗin shi amfaninsa wani lokacin. Shine na ce bari in shigo in miki magana, in miki introduce in kaina, ko maybe ko kina interest a kai sai ki wannan ki shiga adashin.
Allah sarki, sai dai abin naku ne, kun san sha'anin ku da abubuwan yanzu nan sai a hankali.
Ai ba ki da damuwa da mu in dai mu ne, saboda wannan ba wani gargada, kake ji wani shakka ko wani abu kawai.
Insha Allah baki da damuwa da mu.
To shikenan, ba damuwa, zan zo ofis ɗinku insha Allah.
Yawwa, to kin gani, tunda idan kika ce zaki zo ofis ɗin, kin ga hankalinki ma zai fi kwanciya. Baki da matsala da mu insha Allah.
Sosai ma.
To shikenan, bari in rubuta sunan naki saboda kin ga idan kika zo already dama ina da sunanki.
Sosai.
Ya sunanki?
Ki sa Jidda.
Okay. Jidda wa?
Ki sa Abdallah.
Jidda Abdallah? Okay. Masha Allah.
To shikenan, ina godiya sosai.
Shikenan, sai mun ganki fa.
To Allah ya taimaka.
Ba matsala to.
Abun naku yana da kyau sosai, ku ci gaba da yi.
A sosai ma. A sosai ma.
Yana da kyau, Allah ya
A baki da damuwa da mu fa insha Allah.
Ba damuwa.
Insha Allah baki da damuwa. To na gode sosai.
To ba damuwa.
Ita ƙasar nan, ka gane, so yanda rashin aikin yi yayi yawa, to dole mutum ya koyi wani abu da ake kira skill. Skill shine aikin hannu. Gane, in ka koyi aikin hannu, so za ka tsira da mutuncinka. Lokaci ya wuce da za ka tsaya ka ce wai dole sai gwamnati ta baka aiki, ka gane, irin wannan ba a haka. Kun gane? So shi yasa ne to alaikum salam.
Salamu alaikum. Barkanku da hutawa. Ya kuke? Masha Allah. Da Allah mai shagon nake tambaya mana. Masha Allah. Barka da. Ah, bismillah, bismillah. Yi zaman ka, yi zaman ka, yi zaman ka. Magana nake so in dan za mu dan tattauna da kai ne, ka gane ai. Akan wani harka ne muka fito da shi daga NGO ne, wata ma'aikata wacce take taimakawa masu ƙananun sana'o'i. Yauwa, shi ne na zo in kawo muku albishir kan sana'a. Wannan shi ne muke kira adashin zamani. To wannan shi adashin zamanin nan shi ne mutum yakan iya sa kuɗinsa a ciki, duk ƙanƙantarsa duk yawansa, zuwa ɗan wasu lokuta, to za ka samu riba a kan wannan kuɗaɗen da ka zuba a ciki. To kaga misali kamar shagon nan, kaga na gani kayan ba su da yawa.
Bawan Allah, kaka ce na katse ka.
Yawa.
Yanzu ku kuna da office kuma is certified office ne irin kuna register da gwamnati?
Kwarai da gaske, muna da office, muna da reshe, muna da rajista da gwamnati.
Saboda ka san yanzu yanda abubuwa suka yi kamari irin haka an yi su ga su nan dai, to ka gani,
Kwarai da gaske, akwai scammers da yawa wanda za su zo su cuce ka, ka sa musu kuɗi ka ba su yadda su gudu. To mu ba haka bane ba.
Duk da dai gashi ka ɗan yi ruwan mutanen kirki da sauransu.
Na gode, na gode. Mu ba haka bane, gwamnati ta san da zaman mu, kuma muna da adireshi wanda za ka iya zuwa, kuma za ka iya zuwa yanan gizo ka duba muna nan a gurin. Abu ne wannan wanda yake nagartacce ne.
Me sunan naku kace?
A kamfaninmu, sunan kamfaninmu shine Adashin Zamani.
Adashin Zamani. Ok, to yanzu Mahmud dai shine mai shago, kila shi yake harkar kasuwanci.
Ina gaya ma akan harkan adashin zamani. In ka sa kuɗinka ɗan kaɗan a ciki, to nan da wasu lokuta da ka ɗiba, ya danganta da iya adadin lokacin da kake so. Yanayin jimawar lokacin na yayin samun ƙarin kuɗi. Misali, in ka sa 10,000 a cikin adashin zamani, to sai ka ce bara ka bar shi tsawon wata 3. A cikin wata ukun nan, to duk ₦1,000 kana da riba 200 idan muka je muka kasuwanci. Kaga a cikin wata 3, kaga ai ba ƙaramin kuɗi ne 10,000 ka za ta dawo. To haka a tsarin namu yake. Ga wanda yake so ya shiga, shine muke wannan taimako ne na masu ƙananan sana'o'i.
To shikenan, ba matsala, zan jarraba.
Za ka jarraba? To shikenan, ba damuwa. Tunda kana da ra'ayi a kai, za mu karɓi sunanka da nambar wayarka. Ya sunanka?
Sunana
Mahmud. Ka ba mu nambar wayarka. 081 49 60 18. To shikenan Malam Mahmud, mun ɗau nambar ka, za mu kira ka, ka zo ka same ni a reshen mu, sai mu ƙarasa tattauna zancen. To shikenan, to ba damuwa. Na gode, na gode. Yawwa, to sai an jima.
To sai an jima.
Yawwa, na gode.
Mahmud, ka ban mamaki. Kai da ganin mutum baka san daga inda yake baka ka wannan ɗin shi. Kai ga ka waye ka to ni dai ba ruwana. Wannan ɗan shagon da kake gani kana ƙirƙira, to in kai wasa wata ran sai ya koma fanko. In dai zaka biye, in dai irin wannan za su yi ta zuwa suna wannan. Kai shaida ne. To kar ka zo ka ce ka san na sani a gabana aka yi. To ka ma ban haushi da Allah, sai an jima.
Ah, ya Hajj.
Kana lafiya?
Wallahi lafiya Wallahi alhamdulillah.
Ya aiki to ya fama? Masha Allah.
Kai.
Kana zo na samu duk kuna ta aiki.
Wallahi to ana nan ana ta aiki a garejin.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To ya muke ciki?
A maganar motar nan ko?
Mota Alhaji na duba ta. Mota lafiya kalau ta yi. To a farahin da suka ce an taya ta miliyan 5. To amma Alhaji, ko wani abu ne a ƙara musu tunda sun ce dole sai an ƙara.
Wannan ba matsala ba ne. Ka tabbatar dai da mota dai ingancinta tana da kyau sosai.
Haba.
Ba za ta ba mu matsala ko da zuwa gaba ba.
Insha Allah na duba mota na tabbatar da ingancinta.
Ka tabbata ko? Na yadda da kai.
To Alhaji.
Na yadda da kai. To me kake gani yanzu za a yi?
Eh, ai kamar tun da ka amince. Ai shikenan, magana ta ƙare.
Za a sa maka miliyan 6.
To shikenan, ba matsala.
Kana ganin ta yi ko ba matsala dai ko?
Insha Allah ba matsala.
To babu dama, yanzu abin da za a yi a wancan account zan saka maka. Na sa saka.
Eh, a wancan account din.
Babu dama.
Ai kawai a saka sa a ciki Alhaji.
Babu dama insha Allah.
Yawa, ba matsala insha Allah.
To sai na ji ka insha Allah. Za ka ji sako.
Shikenan, Alhaji. A sauka lafiya.
Eh, insha Allah.
A sauka lafiya.
Babu Ba damuwa.
Na gode, na gode Alhaji. Hai.
Shin ko kun san su waye suka kafa unguwannin da kuke? Magana ake ta sanin tarihin unguwanni.
Mu san unguwanninmu, ka san unguwarka, sannan kuma ka san kanka. Mun ziyarci unguwanni wanda suka hada da Karkasara, Fanshekara, Kurna Tudun Fulani duka a jihar Kano. Mun tattauna da mahukunta unguwannin da kuma mazauna unguwannin.
Ta kuma Kurna da bishiyoyin kurna ne a wajen.
Karkasara unguwa ce mai tsohon tarihi.
Unguwar Bandarawa sabuwar unguwa ce.
Yawa, za ka ɗan sa min hannu a nan.
Shikenan ko?
Eh, shikenan.
To, in dai abubuwa sun tafi yadda nake so, na ganin zan ƙara kamar miliyan 2 ma.
Eh. Ok, to shikenan. Na gode sosai.
Yawa, na gode. Yawa.
To ka gaida gida.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka da zuwa.
Yawwa, ranki ya daɗe, barka da aiki.
Barka da dai.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ni ne kwastoma wanda aka yi magana da ni a gareji.
Ok, me sunanka?
Sunana Madu Kekere.
Ok, bari mu ga. Yawwa. To, wanne za ka yi, ɗan 50,000 za ka yi ko kuma ɗan 100,000?
Ok. Zan fara da na 50,000.
Eh.
Kafin zuwa wani lokaci mu ga yadda abin zai kasance sai in ƙara.
Ok, to samun hannu a nan.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Yawwa.
To, Malam Madu, na gode sosai.
To, ni ne da godiya.
Eh.
Eh, a yau ni ne da godiya.
To, na gode.
Na barki lafiya.
Yawwa, to ka gaida gida.
Yawwa. Bismillahir Allah.
Adashen zamani, masu adashen zamani.
Ban Allah dan Allah ina tambaya, nan ne ake adashin zamani?
Eh, nan ne. Nan ne. Yes. Wow.
Adashen online, 419 da salon sata ne. Adashen zamani, masu adashen zamani. Adashen online, 419 da salon sata ne.
Adashen zamani, masu adashen zamani. Adashen online, 419 da salon sata ne.
Assalamu alaikum.
To
Aminu alaikum assalam wa rahmatullah.
Amma dai kaman kai ne na gidan na wajen adashin zamani ko?
Eh, tabbas ni ne.
To, amma ta ya ka gane gidanmu?
To ai kin san Hausawa suka ce maso ɗan tsuntsu ai shi yake bin sa da jifa ko?
Gaskiya dai ka bani mamaki sosai.
Me yasa kika ce na baki mamaki?
Sabida ban taɓa tunanin za ka samu lambar waya ta har ka kira ni har ma ka zo gidanmu ba.
Kamar yadda na gaya miki, maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Kuma duk abin da ka damu da shi, daga nan in ya kai bangon duniya, insha Allahu za ka je har inda yake. To yau dai gani a ƙofar gidanku.
Ina jin ka, me ya kawo ka ƙofar gidanmu?
Wato abin da ya kawo ni ƙofar gidanku, tun lokacin da na fara ganin ki, na ji zuciyata ta ɗar samun wani abu wanda na ga ni ba zan iya jura ba. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata na tahi kar na ƙasa a gwiwa na nemi inda gidanku yake domin na izo na isar da abin da yake cikin zuciyata. Kin san an ce a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani.
Me yake cikin zuciyar taka?
Kin san ita zuciya ba ta da kai. Kuma a duk lokacin da ta ga wani abu da take matuƙar muradinsa, to za ta yi iya ƙoƙarinta, za ta yi fafutuka, za ta yi yaƙi wajen ganin cewar ta mallaki wannan abun. To wannan yasa na ga bata kamata na yi ƙasa a gwiwa ba, na garzayo zuwa ƙofar gidanku. Yau dai gani a ƙofar gidanku, gani gaki. To don haka ina fatan sai za ki fahimci abin da nake nufi.
Na ji, amma ka bar ni in yi tunani, in na yi tunani zan kira ka.
In baki lokaci? Iya amsar da zan iya samu a yanzu kenan.
Iya abin da za ka iya samu, ka bani lokaci, in na gama zan kira ka.
Shikenan. Ba matsala. Amma dai wannan da a ce da wata jibgegiyar mota ta gani. Amma ba matsala insha Allah. Allah ya kai mun ɗeba da hin zamani. Wallahi za ki sha mamaki. Eh. Ai in dai ni ne kuɗi, sai ma na ɗiba da hin zamani. Allah wallahi.
Ba dai sanan ba.
Na tsana sun fita. Wancan ƙofar ma a rufe take, na rufe ta.
To ya ake ciki yanzu?
Zan tambaya.
A'a. Za ki ce ni za ki tambaya? Ni dai yanzu na san a ƙasa akwai miliyan 10.
Miliyan 10 fa?
Miliyan 10.
Alhamdulillah.
Har tsoron ki nake.
Alhamdulillah.
To yanzu dai kin san dai yaya maganar mu za ta kasance yanzu?
Yanzu dai ba da miliyan 10 a ƙasa ba.
Da miliyan 10.
Eh, to ai magana ta ƙare.
Ni fa ina so ɗakin nan ba kowa.
Ba kowa a cikin gida.
Ina jin ki.
To yanzu me solution?
Yanzu dai kin san tunda miliyan 10 ta samu, dole mu san meye abin yi. Tunda waɗancan da su suka samu damar nan, su ma haka za su yi mana.
Wallahi fa.
Kin san ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa da ni da ke.
Haka ne wallahi. In su ma in su ɗin ne dai. The same wannan abu.
Kin san fa akwai maganar mu ta barin ƙasa. Tana nan?
Ai.
Ai, to tana nan yanzu dai?
Tana nan.
To ya za a yi yanzu? A daren nan ya kamata mu shirya duk abin da za mu shirya. Mu bar ƙasa. Saboda idan muka tsaya shirinmu zai rushe. Don haka mu bar ƙasa mu je can, ina ganin sai mu yi magana auren mu a can.
Ka ce a can za a sha soyayya.
Ai hakkin sa ana ɗan ji kunya. Wallahi tallahi a can. To amma ni abin da nake gudu fa guda ɗaya ne.
Menene?
Ba kya tunanin kar su sa a dinga neman waɗannan abokan karatun namu?
In mun je ai za mu canza duk wani layi da ba za su neme mu ba.
Kuma haka ne. To, ake yanzu dai shikenan. Abin da za a yi ɗin kenan. Idan muka je in muka canza duk wani bayanan mu da zai nuna cewar ga inda muke. So, kin ga ni da ke mun zama ango da amarya. Kai, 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 kamo ta nan, kamo ta nan. Allah. Ayyo, to shikenan yanzu.
Kamar wasa, yau ga mu a cikin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata.
Haƙiƙa wannan ni'ima ce mai girma a gare mu.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci.
Jalila, ana cewa ba a ganin so, sai kuma gashi ni na gani, na taɓa da hannuna.
Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Abin da na yi wa Kamal? Amma a kwana 7?
Your Majesty. Nan da jibi za mu cika sati ɗaya and zan tabbatar bata nan. Kaga Don. Godiya ta tabbata ga mahaliccin da ya halicce ki har yawan zara.
Mahaliccin da ya halicci zuciyata da taka ya aminta.
A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Kana ta nan?
Asmi.
Ya kake?
Yawwa, Asmi. Ina ta neman ki, ina so mu yi magana.
About what?
Wallahi, this situation da yake going, kin gane ban gane mishi ba gaba ki ɗaya. Kwanaki ayin baki manta ba mun zo mu yi magana saboda akan yanayin zaman da muke yi, muna neman yadda za mu samu kuɗi, ko ba haka ba ne? So aka kawo wannan idea ɗin na adashi, ko ba haka ba ne, na zamani. So tun ka bayan lokacin kuma na san na yi ƙoƙari a bring out client da yawa kuma suna shigowa, at least za su kai guda biyar. Do you understand? Kuma a cikin guda biyar ɗin nan akwai mai 50,000, 100,000, in gaya miki ma har da mai 1 million.
What?
Yes, I'm telling you, har da 1 million naira. Amma har yanzu shiru nake ji. Something is really going on. Ni ban san me yake faruwa ba.
Ka gani nan? Ni ma abin da yake damuna kenan.
Allah.
Dama yana ci min tuwo a ƙwarya shine na zo ka tawo min da magana. Dama ni ma ina son in yi magana ne. Kaga akalla ni ma yanzu na ga kawo mutane za su kai kaman guda biyar ko shida.
Ke ma ɗin?
Exactly. Na kawo mutane like da mai 100,000 da mai miliyan 1 fa. Amma kaga abu shiru nake ji har yanzu, ni ban ga wani changes ba.
That's it, shi yasa na ce to gwanda mu zauna mu yi magana.
To kuma tare to kuma ai tare muka zauna muka kukulla abin nan, muka ce za mu kawo kanmu find out da ko kowa ya samu solution.
Ai na tunanin da ni kaɗai ne. Gaskiya something is really fishy wallahi. Akwai wata abu a ƙasa.
Gaskiya.
Anya ba za su je su ware mu bakwai a cikin wannan sabgar?
To ni ma dai gaskiya abin da nake gani.
Kuma ina ga duk mun fi su ƙoƙarin kawo mutane. So me kike ganin za a yi yanzu?
To ni dama ni maganar dama ta riga ta ishe ni. Ashe ni da kai ma ɗaya ne. Ai na yi tunanin sun haɗa kai da kai ne suka bar ni ni dai kawai na zama 'yar kallo.
To shi. Ina fa ni ina fama da kaina har yanzu shiru ba ko sisi, kuma mutane sai zuba kuɗi suke yi.
To.
To abin da za a yi shine za mu same su yi magana mu san me yake going a ciki.
Adashen
Mu
Gaskiya ya kamata.
zamani, masu adashen zamani,
san me abin da za mu shirya a ciki. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ya kamata.
adashen online.
That's just it.
Saboda ba zai yiwu a zo mu muna shan wahala mun zuba ido kawai su suna can suna jin daɗin su.
Wallahi mu da kashan wahala su da jin daɗi. It's not possible, ba za mu yarda ba wallahi.
Gaskiya ya kamata.
Dole sai mun san me yake going, su gaya mana me yake ciki abin lamarin, ko ba haka ba ne?
Ya kamata gaskiya.
To shikenan.
Ba matsala. Za mu yi maganan nan.
Okay, dai
Adashen zamani, masu adashen zamani, adashen online, 419 da salon sata ne.
Wow, baby. Kai.
Ka shigo kenan.
Wallahi na shigo.
Amma baby ka shigo akan daidai.
Baby, duniya ta samu.
Ah, wallahi ta samu.
Irin wannan cin daɗi haka.
Ƙara ka zo. Ka zo a daidai.
Na zo a daidai kenan.
Wallahi ga naka.
A'a. Kai, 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 masha Allah. Kai, baby, wannan rikiti ba haka.
Kai dai ci.
Bari in taɓa in ji.
Ta yin zamba, yin haka za ya zamo danja.
Gaskiya ne. Adashi ya mana rana adashin zamani.
Ai rana kai dai bari. Irin wannan baƙar wahalar da muka sha. Mu je nan, mu je nan, mu je nan. To ga inda sa'ar take.
To yaya duk wannan mutanen suna kuɗin nan ko nawa suka kawo mana?
Ni to kai nawa ne a cikin akawun ɗinka?
Ni dai yanzu akwai wajen ya kusa dai miliyan 10 fa.
Masha Allah.
Kin ga yanzu dai kuɗin ya tattara ma bar Najeriya ta ba abin da za mu yi a Najeriya ko?
To me za mu zauna ne? Kuɗaɗe sun shigo.
Wannan abinci ya yi daɗi.
Allah. Ai daɗi tukunna ma insha Allahu zai ɗore har a can.
Allah wallahi. Kai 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 baby. Amma kin san me? A ɗaukar nan ki.
Haka za a yi. Haka za a yi sosai.
Adashen zamani masu
To ya batun al'amarin nan ne, na ji ka shuru yau sati guda. Kai muka da ke ba za a fi kwana 2 zuwa 3 ba. Kuma na ji ka yau sati guda. Me ya faru?
Wato Alhaji, a batun al'amarin nan ba matsala insha Allah.
Da Allah ka tsaya kar ka mun ka magana iskancin maza iskancin.
Ba laifi na ba ne.
Ba mu saba haka da kai ba. Kada ka magana rainin hankali. Na baka nan da kwana 2. Kwana 2 na baka. A damun da kuɗi na ko kuma mota ta zo mu. Idan ba haka ba kuma za ta kai mu ga wani mataki daban.
Ba matsala, kar ka damu Alhaji.
Shine ƙarshen zancen da na faɗa.
Ba laifi na ba ne ni ma.
Ya za a yi mai magana da kai kwana 2 sati guda in cire kuɗi in baka? It's over. Kuma sannan ka zo kana magana cewa ba laifin ka ba, laifin waye to? Ba na tura wa kuɗin.
Eh, duk da haka Alhaji ka kwantar da hankalinka, motar nan za ta zo, ba laifi na ba ne.
Ka san me nake so da kai? Kwana 2 da baka wannan abu. Idan ta wuce wannan za ta kai mu ga wani mataki daban. Na faɗa maka ne ko? Kwana 2 na baka.
Alhaji ba laifi.
Shi ne dai abin da na faɗa maka kenan. Ƙarshen zancen kenan.
Subhanallah. Suna ina? This place is so dry. Ah. Asmi. Kin ga ko ina a bushe yake. Na saka yi.
Ni ma na duba ban gansu ba. Ba inda ban kai toilet ba sai da na duba.
Kuma kin san me? Ina ta kira wayar su ba ta shiga gaba ki duka layukan su ba
Ni ma na kira waya na har ya shut down.
Subhanallah. Mutanen nan mun je mu tashi da wasu sun tashe ni, sun tashi da mu. Subhanallah, subhanallah. Yanzu ne abin yi?
Me za mu yi? Kai yanzu me kake gani ya kamata
Ai kawai kin gane zuciyata tana nuna min this place is not safe anymore because anything can happen any moment, wallahi tallahi. Abin da za a yi kawai mu bar nan gurin.
To ina za mu je ka ce mu bar nan?
Ai kawai mu tafi mu bar nan gurin. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Iso buɗe ƙofar da.
Masu adashen zamani, adashen online, 419 da salon sata ne.
Adashen zamani, masu adashen zamani, adashen online, 419 da salon sata.
Eh, nan ne. Nan ne. Nan ne. Salamu alaikum.
Na suke?
A nan ne ai.
To ina suke?
Ni dama jikina bani. A zahirin gaskiya ka bani mamaki. Wannan irin son zuciya ne. Eh? Yadda na yadda da kai ban taɓa tunanin cewa irin wani al'amarin zai zo ya faru da kai haka ba. Ina tunanin ka je? Ina tunanin ka, ina hankalin ka yake? Eh? Fi sabilillahi dai. Duba ka gani. Ka zo ka ɗauki kuɗi ba naka ba. Eh, ko naka ne, ina tunanin ka zai je ka ɗauki kuɗi ka ɗauki wasu mutane ka ba su ba banki ba?
Sun baka wata shaida na cewa kana za ka nuna?
Wallahi ni ba wata shaida da suka bani. Amma dai ni dai na san nan ne na zo na ba su kuɗaɗe na na adashi.
Ka ba su kuɗin kana da shi.
Eh.
To.
Nan ne.
Kana da kasuwanci.
Ina aka taɓa yin kasuwanci akan tebur? Babu ba loya, babu komai.
Ai a nan suke zama. Kuma a nan suke zama, nan na kawo kuɗin adashi na.
Wannan iri shine abin da hukumar EFCC da sauran jami'an tsaro muke kira har kullum akan ce mutane su san mutane da su mu'amala su ta kuɗi. Saboda irin wannan kake ganin su akwai su da yawa a faɗin ƙasa wanda za su iya shiryo application na ƙarya su yaudari mutane su karɓi kuɗin su, bayan kwana 1, 2 ko 2 a neme su a rasa.
Son zuciya ne.
Gashin ta faɗa da kai.
Wannan son zuciya.
Da kasuwancinka da komai.
Ka bani mamaki wallahi.
Ba haka ba ne.
To yaya ne?
Kuɗaɗen nan suna nan.
Ina suke to? Wannan Ina suke?
To shiga ka ɗauko su.
Nan.
Shiga ka ɗauko su.
Eh? Yallaɓai. Wallahi kuɗaɗen nan suna nan.
Suna ina?
Suna nan. Suna nan kuɗaɗen nan.
Move to the right. Right hand.
Halima, she's in love with Salim.
Ina son Salim, amma na rasa yadda zan yi in fuskance shi da wannan magana.
Gaskiya ya kamata mu bar wurin nan, saboda jikina ya bani wurin nan fa akwai matsala.
Ba ani ba baki na mutu ba, abin da nake ji a jikina ne na faɗa.
Wannan abin za ku ce dukkan ku ba wanda ya san ko meye wannan.
To ni me zan ce kuma ko kasa gane hanya ba ni kanan.
Lalle malam Allah ya tona asiri.
Ai tun da na gama gariba ta yi isha'i ta yi baka da gida ba, na san kana nan gurin wani aboki na dan ka tashi mu tafi.
A yo, duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kai bari ka ji, ni aure ibada nake ba aure al'ada ba. Duk abin da matata tace tana so shi zan yi mata.
Ya kamata mu tunanin ta aka yi gold ɗin ne ya shigo dajin nan ne ba.
A'a, kawai a raba, kowa ya san inda ya duba.
Wai shin haka iyaye suke ne? Ko kuma ta mace a haka?
Ƙarya kake, munafiki.
Da ke riƙe maraici, da ke zama ma abin alfahari su bai. Lalace.
Babu wanda ya sai sani canja hukuncin da na yanki.
Adashen zamani, masu adashen zamani, adashen online, 419 da salon sata ne.
Adashen zamani, masu adashen zamani, adashen online, 419 da salon sata ne.
Rashin aiki samsam baya zama hujja ta yin zamba, yin haka za ya zamo danja. A online yau wasu sun ka baje haja, salon cuta